Madalla, a gaida Jamal da Hanifat. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya. Wanda a yau ma ni Aminu Dahir zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Inda kuma yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan halin da wato Arewa take ciki. Wato yau a maudu'in za mu tattauna ne akan halin da ƙasar take ciki, musamman ma yankin Arewa, akan abin da ya shafi ƙalubalen tsaro, talauci da kuma rashin ayyukan yi. Har ma da kuma batun abin da ya shafi wato a yanayin harkar man fetur, wanda yake a daidai yanzu ne za mu iya cewa gwamnati ta rage kimanin ₦5 daga cikin man fetur da aka kara ɗan kwanakin baya, sakamakon yadda aka dinga samun turjiya da ƙungiyar kwadago da kuma yadda al'ummar ƙasa suka dinga kokawa. Yau baƙon namu da muna tare ne da Sheikh Dr. Hamisu Ya'u, wato limamin masallacin Juma'a na Unguwan Gwari, wato da ake kira da suna Sardauna Mosque da ke Kawo Kaduna, kuma malami a jami'ar jihar Kaduna, sannan kuma ɗan kasuwa a ɓangaren harkar man fetur a Najeriya. To Dakta, Sheikh Dakta, kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan ɓangare.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, bari mu fara da abin da ya shafi wato yanayin da ƙasar take ciki a yanzu, wanda yake duk wani ɗan Najeriya har ma ƙasashen duniya sun san irin Najeriya tana cikin wani yanayi na rashin tsaro da kuma talauci da yawa, har ma da abubuwan da ya shafi wato kuma ba ta ɓangaren ilimi, musamman idan muka ɗauki nashiyar Afirka, nashiyar Arewa, ita ba fama da wannan matsalar. To malam, bisa irin nazari da abubuwan da kuke ganin halin da ƙasar take ciki da kuma yanayin da abubuwa suke tafiya, mun san irin abubuwan da gwamnatin ta shuɗe take ciki da kuma ita kanta wannan gwamnatin da irin alƙawurkan da ta zo da kuma yadda al'umma suke ji a jikinsu a daidai yanzu. Bisa naku nazarin, menene kuke ganin ya jefa wannan ƙasa a cikin irin wannan hali da aka tsinci kai?
To, bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, wato babu kokonto cewa wannan ƙasa da muke ciki ƙasar mu ce. Kuma babu wanda zai so a ce wannan ƙasa ta shiga halin da take ciki yanzu. Hali na rashin tsaro da damuwa da fargaba a kowane lokaci. Yau idan mutum ya tashi daga nan zai je wani gari, matuƙar garin ya kai kilomita 5 ko 10, to za ka samu tsakanin shi da iyalansa da abokansa hankalinsu a tashi. Saboda zai iya samun matsala wanda ya shafi kidnappers ko ɓarayi. Yanzu armed robbery ma ba a yin shi kamar yanzu. An kai matsayin da ɗan adam ya koma ana farautan ɗan adam yadda ka san wato yadda maharba ko kuma ainihin wato masu farauta suke farautan namun daji, haka ake farautan ɗan adam. Ɗan adam ƙiman da Allah ya bashi na cewa ya fifita shi, ya mutunta shi, ya girmama shi akan sauran halittu gabaki ɗaya. Yanzu ƙiman ɗan adam ya faɗi, bai da wani ƙima. Ya kai ga yanzu idan kana neman mushe, wato mushen dabba, za ka fi samun ɗan adam da aka kashe zai fi sauƙi akan ka samu mushen dabba da ya mutu hakan nan. Wannan ba ƙaramin hatsari ake ciki ba. Wannan matsalolin wato dalilansu abubuwa ne kusan guda uku. Na farko, wato malamai sun yi rawan gani ƙwarai da gaske wurin wato taimaka ma rashin tsaro a ƙasar nan. Za ka yi mamaki na ce malamai sun yi wannan.
Sa zan so mu ji ta yaya kenan.
Ta yaya da ce sun yi rawan gani sun taimaka? Shine ta ɓangaren abin da ya shafi wa'innan rashin tsaron da ake samu, an fara samu ne daga ɓangaren wato kabilan Fulani suke zaune a cikin daji. Kidnapping a wurinsu ne aka fara. Me ya kawo wannan kidnapping ɗin? Saboda jahilci na sanin menene addininsu. Malamai inda suka taimaka shine ta ɓangaren ko in kula, ba su damu da wannan ba. Sai suka mayar da hankalinsu a cikin birane, manya-manyan garuruwa, ba abin da suke sai zagin juna, sai habaice-habaice. Wannan ya jefa mugun kalami ga wannan, wannan ya kafirta wannan, wannan ya ci mutuncin wannan. Yara sun je ƙasashen waje sun yi karatu, sun je Sudan, sun je Saudi Arabia, sun je Egypt. Ba abin da za su dawo da shi shine sai ƙara kururuta saɓani tsakanin musulmai. Alhalin ko ga wasu mutane a cikin daji ba su san ma addinin gabaki ɗaya. Saboda haka tun ko suna cikin daji, me ya kamata mu yi? Aikin da Sardauna ya ya kamata sarakuna da malamai su ɗora kan aikin da Sardauna ke.
Da Sardauna ya ƙara samun shekara 5 daga lokacin da aka kashe shi, na tabbatar maka da addini ya kai har kauyuka, da Fulani nan sun fahimci addini, sun san menene abun nan. Abin da ake faɗan wannan magana, ka ɗauki misali ko cikin gari ne, in aka ce an kama ɗan wiwi ko ɗan ƙwaya, sai ka samu ɗan wiwi nan ko ɗan ƙwaya bai da wani wato background wanda ya shafi wato addini. Duk lalacewan yaron da ke zuwa islamiyya ko makarantar allo ko na zaure ko wani abu, duk lalacewansa da wuya ka samu yana shaye-shaye, da wuya ka samu yana wani fasadi. Duk yaron da aka samu yana barna a cikin gari, sai ka samu cewa bai da ainihin background na addini. Idan ko haka ne, to kaga kenan wa'innan da muka bar su a kauye muna ganin cewa ba wani abu ba ne, muka koma cikin birni muna ta zagin juna, muna walakanta juna, muna tashi aikin mu je wurin wa'innan masu kuɗi ko wa'innan 'yan siyasa, ku ba mu kuɗi, za mu gina ƙaton masallaci, za mu gina hall, za mu yi kaza, za mu yi kaza. Muna mantawa da wasu da ke cikin kauye. To sakamakon wannan abu shine muke cin gajiyansa yanzu. Fulani suna cikin daji, an sace musu ainihin wato shanunsu. Inda wanda suke da shanun kuma, inda suke tafiya da shanun, hanyoyin da suke bi, manyan masu kuɗi sun je sun katange, sun sayi labin shanu inda suke yawan wucewa suke shan ruwansu, sun saye sun katange shi, sun mai da shi gidan gona, sun mai da shi gidan kiwo da sauransu. Saboda haka ya da su yi? Komai nasu babu.
Wato an da ya hana su kataɓus, ba su da wata hanyar za su
an yi abin nan. In suka je nan a buge su, a kashe su, in suka je nan kullum kashe su ake yi. Saboda haka kuma babu addini. To wanda ya zamanto bai da addini kuma an kashe shi ne ya rage masa kuma sai shiga hanyar abin sai Harkan kidnapping, ta'addanci, shi bai san wannan abun ba.
Ta'addanci.
To kaga kenan na farko malamai da sarakuna sun yi sakaci ƙwarai da gaske wurin isar da sako. A taƙaice, da malamai da sarakuna sun ɗora kan abin da Sardauna ke karantarwa, yi dinga yi, da a zaran an kira Sardauna, in basarake ne sai gana da yana kimanta wannan suna, in basarake ne. In malami ne kuma, wato sai ga yana kimantawa. Sardauna shi kaɗai ne da mutanen banza da mutanen kirki suka yi ittifaqi kan cewa mutumin kirki ne wannan mutumin. Kaga kenan idan ko mutumin kirki ne, to sai a ɗora kan wannan aikin da yake yi. Nan nake cewa ta nan ma shine hanya na wato shine ainihin wato dalili na farko wanda ya kai ga wannan rashin tsaro ya yi katutu, ya yi abin nan ko ta ina. Na farko kenan. Na biyu kuma, wato ta ɓangaren wato abin da ya shafi a wato yanayin yau da kullum. Yanayin yau da kullum, wato mu ce kamar talauci, yadda sauran Tsadar rayuwa kenan.
Ita kanta tsadar rayuwa haka.
To kaga wannan abun ba ƙaramin musiba ba ne. Ainihin wato an kai wani lokacin da komai ka taɓa ya yi tsada. Saboda haka mutane idanunsu ya buɗe, babu abin da suke buƙata shine sai sun mallaki kuɗi, sai sun yi kuɗi, a yi kuɗi ta kowace hanya. Kaga ya taimaka ta ɓangaren wato a abin da ya shafi wannan ta'addanci da sauransu, rashin tsaro a ƙasa. Uwa uba kuma, wanda mutane sukan yi ƙoƙarin su kauce kuma ba su lura da wannan saboda tana da ɗaci, ba daɗin faɗi, shine ɓangaren wato sadarwa. Ɓangaren sadarwa sun taimaka 100% wurin ƙara yaɗuwan abin da ya shafi Kamfanin sadarwa.
Wato kamfanoni na sadarwa kenan da muke da su a cikin ƙasa, wanda ake gani ya kamace kamar sun kawo ci gaba ne, wato kuma sai abin ya juye.
Ya juya, ba ci gaba ba ne, matsala ne. Yanzu kaga duk wani kidnapping da ka sani za a yi shi a duniya, a Najeriya, sai an samu haɗin kan wato kamfanin sadarwa, ko dai MTN ne, ko Glo ne, ko Etisalat, duk wani kamfani da ka sani da Airtel su waye, domin da su ne ake amfani ake cinikin ɗan adam. Kaga babu abin takaici, duk duniya mun iya bincikenmu, babu ƙasan da yanzu ta ba da ƙofa ma wasu kamfanoni na ƙasashen waje su zo cikin ƙasansu na kuma su taimaka wurin rusa ƙasan sai Najeriya. Yawancin wayannan kamfanoni na MTN da su duk karkace na ta yawan ambaton dukansu.
To malam, duk wannan kusan matsalolin da ka ambata
Ina kai ka su wa'innan kamfanonin su suka taimaka suka ƙara Ɓata al'amuran. Yanzu a taƙaice, idan da mu ba da maki ne, sai mu ce ɓangaren na ambata na farko a ce kashi 20, ɓangaren tsadan rayuwa a ce kashi 20, ɓangaren sadarwa ya ɗauki kashi 60 gaba ɗaya.
Wato 100 ta cika.
100 ta cika. To kaga abin da yake ban takaici shine ka ga mutum, ka ga wata kamfani na sadarwa tana da headquarter a wata ƙasa, daga ƙasar ne ta wata buɗe branch a Najeriya, tana wani harkokinta. Inda take ɗin ba ta isa ta taimaka wurin yaɗa ɓarna ya zamanto ta jefa ƙasar cikin matsala ba, domin za a kama su. Ana iya revoking license ɗin gabaki ɗaya, a hana license nasu. Sai a Najeriya ne kawai da su bar ƙasansu su zo ƙasanmu su rusa muna ƙasa muna kallo.
Malam, duk wannan abubuwa da suka faru kusan guda uku nan da ka zayyana, wani kuma duk kowanne daga cikin su abu ne mai muhimmanci wanda ke kowa ya saurare shi ya san cewa eh lalle ba karamar gudunmawa ya taka ba wajen samun wannan matsaloli. To wannan za a ta'allaka da cewa rashin shugabanci na gari ne ya kawo wannan, ko ya abin yake?
Yanayin yadda ƙasan ta shiga wa abin kira da turanci corruption, wato ma'ana cin hanci, shi ya dagula komai. Wato sau da yawa mutane idan aka ana maganan cin hanci ko taɓarɓarewan ƙasa, sai a dinga takaita shi kawai a halin da muke ciki yanzu. Kaga matsalan tsaro, kar ka yi tsammanin a wannan gwamnati ne kawai. Matsalan tsaro abu ne wanda yake ginuwa, ana ginawa ne, ana ginawa ne, yanzu ne ta ginu sosai. Wato ma'ana duk abu da kamar ruwa ne zaka sa cikin kofi, kafin ya cika ka san zai dinga zuba ne kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, kaɗan kaɗan, har ya zo ya cika. To lokacin da ya cikan, kai kuma a lokacin da aka ce zaka ba da hukunci. Ko Buhari na shugaban Najeriya ko ba shi ne shugaban Najeriya ba, halin tattalin tsaro a wannan ƙasa zai faru. Saboda me? Saboda tun farko ake ta tafiya a lankwashe, a lankwashe, a lankwashe. Kamar ciwo ne da cin ita cin mutum, ita cin mutum, ita cin mutum, yana ji ranar da aka ce ta buge shi, to wai a lokacin ake gani, sai a ce maganin da aka sha a lokacin maganin bai yi ba. Tun farko ne aka bar abu. So da haka problem na tsaro a Najeriya abu ne wanda kamar ta ke cewa accumulative, a wasu mai za kira shi, abu ne wanda zamanto ya tattaru ne tun daga farko ke tattaruwa, ke tattaruwa, ke tattaruwa. Cin hanci da rashawa yanzu ne ya bayyana, amma ba yanzu aka fara shi ba. Corruption tun daga farko ake tafiya, ake tafiya, ake tafiya har aka kawo yanzu muke ciki.
Ina da kuma za mu cewa babban abin da aka tsinci kai yanzu, irin tsadar rayuwa da ta yi zafi a daidai yanzu, bai rasa nasaba da yanayin da abubuwa suka ƙara kuɗaɗe. Mun san cewa da irin canjin da aka samu, batun abin da ya shafi ƙarin kuɗin man fetur ɗin nan ya taka gagarumar gudunmawa a wannan ɓangare. Duk da cewa mun ga ɗan tsakanin akwai ɗan sauƙi da aka ɗan samu wani bai wuce ₦5 ba, wasu kuma suna ganin cewa ma su ba su gan ma tasirin rage wannan kuɗaɗen ba. To wannan za mu so mu ji, idan gwamnati ta riga ta ƙara kuɗin mai irin wannan, musamman a matsayin ka na hamshakin ɗan harkar mai kuma ɗan kasuwa a ɓangaren mai ɗin nan, wanne irin riba ko ba harkar mai kuka samu?
Saboda abubuwa guda biyu. Na farko, Allah ne da kansa ya ce innal insana khuliqa halu'a. Shi ɗan adam an halicce shi ne mai kwaɗayi. Iza masahu sharru jazu'a wa iza masahu alkhairu manu'a. Ɗan adam haka yake, idan sharri ya same shi sai ya yaɗa kowa, kaza ya same ni, wayyo kasuwa na yau babu kanta, yau kaza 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 kaza. Amma idan alkhairi ya same shi sai ka ji shiru, baka jin magana. Haka Allah ya halicci ɗan adam mai tsananin son kansa, mai kwaɗayi. Na farko kenan. Na biyu kuma, innal insana li rabbihi lakanudun. Lallai ɗan adam bisa ga alakansa da ɗan adam da Allah ka mai yawan butulci ne. Kaga wa'innan daga cikin wato halayen ɗan adam da Allah ya gina ɗan adam a kan shi. Sannan kuma wa innahu li hubbil khairi la shadidun. Ɗan adam wurin son kuɗi mai tsanani ne, mai tsanani, tsananin son kuɗi ne. Amma idan alkhairi ta same shi sai ya yi shiru, idan sharri ta same shi sai ya yaɗa. To idan ko ɗan adam an gina shi akan wannan, to hakan nan kuma ɗan kasuwa shi ya fi cancanta, shi ya fi qualify Da wannan siffofin da Allah ya siffata ɗan adam, idan wasu na da shi, to na ɗan adam, na ɗan kasuwa ya fi na kowane mahaluki.
Ai malam, kare kama ba mu amsa.
Idan an san shi ne, lokacin da aka ce an ƙara kuɗin mai, ɗan adam mai son alkhairi ne, mai son kuɗi ne. Wata hibbuna lamala hubban jamma, haka Allah ya ce kuna son dukiya so mai kyau mai yawa. To saboda haka wa'innan qualities na ɗan adam dan ka tara shi, ya shafi harkan kuɗi ne, wanda ya fi dacewa da wannan shine ɗan kasuwa. To shi ɗan kasuwa kuma da an ce an ƙara kuɗin mai, dama ya saye shi akan kuɗi kaza ne, aka ƙara, me ya rage? Don ya gwada ma duniya cewa siffofin da Allah ya siffanta shi da shi ba ƙarya ba ne, Allah ya faɗi gaskiya, sai ga ya fara murna, yana farin ciki, alhamdulillah da a samu. Saboda haka sai ga ya yi gaggawa juya mita ɗin, ya yi riban wannan riban da ya samu. To sannan kuma idan lokacin da ya kai ga an rage ne kuma, kar ka manta, idan ya ƙara ɗin zai samu me? Zai samu kuɗi da yawa ko? To shi kenan, sai ga ya yi shiru, manu'a kenan, sai yi gum. Amma idan aka rage ne, aka ce ya rage, ko jami'an tsaro ka zuwa ce a kai ba an rage ba, ya san zai faɗi, sai ya fara "Wayyo Allah, wayyo Allah, yau kan mun faɗi, yau kan kaza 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 kaza." To shine jazu'a kenan, sai ga ya fara yayata wa wani irin rayuwa ne wannan. To wannan shine halin ɗan adam.
To Allah ya sauke. Duk da masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kawo muku kenan a cikin shirin na tattauna da fashin baki na wannan rana, saboda hali irin na lokaci. A madadin shi bakon namu ne, wato Sheikh Dr. Hamisu Ya'u, wanda ga muku ne limamin masallacin Juma'a na unguwan Gwari wanda ake kira Sardauna Mosque da ke Kawo Kaduna, kuma malami a jami'ar jihar Kaduna, sannan kuma hamshakin ɗan kasuwa, musamman ma ɓangaren albarkatun man fetur. To malam, muna godiya da wannan lokacin da
To alhamdulillah, na gode ƙwarai.
Yanzu kuma bari in sada ku ga sauran wakilan namu, wato Jamal da Hanifa, domin su kawo sauran bangarori da shirin namu na Barka da Safin ya kunsa. Don haka anan ni Amina Dahiru nake cewa kasance tare da su.